أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku barka da warhaka, barkamu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare TV, gidan asrarai. Alhamdulillah, alhamdulillah, wanda a har kullum wannan channel tana ƙoƙari daga ta kawo muku abubuwan da za su amfani al'ummar musulmi, al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, domin wato mu tsira tare, domin wato mu gudu tare mu tsira tare. Wannan tasha, dan uwa, in kai baƙo ne ciki, muna son ka dole kai mana subscribing a cikin bidiyo a cikin wannan channel, sannan kai mana liking a cikin bidiyon mu, domin mu sami damar wato ƙwarin gwiwar ƙara kawo muku wasu sababbin sirrika. Da haka a yau mun kawo muku katafaren sirri wato ingantacce, domin wato ga 'yan uwa na almajirai da kuma 'yan uwan musulmai a da suke a faɗin duniya, domin samun kariya da kuma samun waraka daga wannan rashin lafiya ko kuma wannan wato jinya wadda za mu yi ambaci ta nan gaba. Da haka idan ka yi haƙuri tun daga ka biyo mu tun daga farkon bidiyon mu zuwa ƙarshe, insha Allah za ka ji wannan katafaren sirrin ingantacce wanda an gwada shi an gani miraran. To alhamdulillah, ina mai neman ya samu wato yana ina wanda yake so ya ɓata ko kuma ya karya sihirin da aka yi masa ko kuma aka yi wa waninsa, wanda aka tabbatar aka yi bincike a ga iya da wato matsala ta sihiri, yana da son wato abin da zai yi ibɗalinsa, ma'ana ya karya shi, to sai biyo wannan bidiyo sannan a hankali. Ga sirrin hasbunallahu nan, wato takobi yanke take. Yauwa, takobi yanke take da neman taimako na Allah subhanahu wata'ala da sirrin hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Wannan ismi malamai da yawa wasu yi magana akan wannan, iya daga cikin wato ismullahi al'azam. Ismullahi al'azam malamai a surori da ayoyi sun fitar da su da yawa, ga su nan. Kowanne idan ka ɗauke shi za ka ga akwai ismullahi al'azam wanda da abin da ka roƙa da wannan ismin, to ko ba za a ƙi amsa maka addu'arka ba. Don haka wannan wanda ya dage da wannan, yau wato insha Allah zai samu dafa'i da tsari daga dukkanin mai sharri. Idan mutum ma in Allah da ya mai da hankali kullum ta Allah yana yin hasbunallahu wa ni'mal wakilu 450, to in Allah da zai samu tsari daga sharrin mutum da aljan da sharrin ƙarfe, dukkan abin sharri Allah subhanahu wata'ala zai kare shi, musamman masu abin hawa, masu hawa kwalta da ma wanda ba su hawa. Tsarin Allah subhanahu wata'ala babu wanda baya buƙata, har jariri da yake kwance kan gado. Da haka lallai mutum ya mai da hankali ya ringa yin hasbunallahu wa ni'mal wakilu, tsari ce babba kuma maganin dukkan wata masifa ce. Eh, maganin dukkan wata masifa ce. Da haka yan uwa, kan dame ku da wannan surutu, wannan sirri da kuke kallo da wannan hatimi shi ake rubutawa. Yawa, shi ake rubutawa da wannan baitin na sama, subhanahu ya fazma yuwadda'u, yawa, wa laysa lil abdi siwa wudahu, haka ake rubutawa. Subhanahu ya fazma yuwadda'u wa laysa lil abdu siwahu muda'u. Yawa, aka rubuta sai a rubuta ayatul kursi kafa bakwai. Bayan an rubuta ayatul kursi kafa bakwai, sai a rubuta li'ilafi quraishi ita ma kafa bakwai. Yawa, duka bayan an rubuta tare da wannan hatimin da kuma wannan baitin da kuma wannan hasbunallahu kai da li'ilafi da ayatul kursi bakwai bakwai, yawwa, to sai a wanke rubutun. Yau in aka wanke rubutun sai a sami garin kainuwa, a sami kainuwa wacce take fitowa a saman ruwa haka, na'am, a same ta sai a dake ta, to garin sai a yayyafa a saman ruwan. Yau in aka yayyafa sai a shanye rubutun baki ɗaya. Insha Allah wanda yake da wannan matsala ko ta jifa ko kuma ta karyewar sihiri ko kuma ta makaru, to insha Allah duk Allah subhanahu wataala zai bashi lafiya a take, sai warware, zai tashi da yadda Allah. Ko da ya daɗe yi masa yana kwance ba iya motsa, to insha Allah aka yi masa wannan sirri albarkacin Muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai samu fa'ida kuma zai samu sauƙi. Da haka wannan shine sirrin, wanda kuma bai gane ba zai iya neman mu domin mu yi masa ƙarin bayani. Wanda kuma suke da buƙatar irin haɗaɗɗun magungunan mu na iska, na hayaƙi da na ruwa, to ya iya laluban mu Ta 081 05 87 82 36, insha Allahu, domin samun ƙarin bayani. Da haka muna godiya ga Allah, muna salati da sallama ga manzon Allah tare da alayensa da sahabbansa.